Shine kuma za a dinga girmama shi. Ba za a iya yaƙar shi ba ma ko ta mafi ƙarancin hanyar da Annabi ya ce a yaƙe shi. Wallahi dukkaninmu muna da hanyoyin da za mu yaƙi azzalimi daidai gwargwadon iyawar kowannenmu. An ce in baka iya da hannu, ka sa baki. Malami ba da hannu ba, ko in ba za ka iya sa baki ba ma, ka sa zuciya. To zuciyar ma ba a sa ta ba. Malami ba sun ya sa zuciya ba ta isa ba, sai ya sa baki. Shine mafi ƙarancin abin da malami zai yi. Domin ina karanta, ban san ingancin hadisin ba ne, amma a cikin littafin Muhammad Bello, Amirul Mumini, sarkin musulmi, shi ne sarkin musulmi. Yanzu kuwa akwai sarkin Sokoto. To me ake cewa da Turanci ma? Sultan of Sokoto. Shine Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, shi ke cewa sarkin Sokoto. Aka ce mishi, ya zaka ce sarkin Sokoto sultan? Aka ce, me ma'anan sultan? Sarki kenan. Kuka ce kuma na Sokoto. To dan na faɗa da Hausa, na ce sarkin Sokoto, kuma da haka ya fi dacewa. To shi Amirul Muminin Sultan Muhammad Bello dan Shehu Usman Dan Fodiyo, a littafin da ya rubuta ma Umarin Dallaji, sarkin Katsina, da ya ce da ya rubuta mishi, do Allah ka dan mun bayanin yadda zan gudanar da gwamnati na akan tsarin musulunci, shine ya rubuta mishi Usulul Siyasa. Usulul Siyasa, na san an fassara shi da Turanci. To a ciki yake ya ja mishi wannan hadisin: "Idza zahara al-fasadu wa sakata al-alimu fa alaihi la'natullah." Banna ta bayyana, malami ya shiru, Allah ya tsine mishi. Saboda haka nauyin malami ya fi ƙarfin wai ya ce zai ki abu, zai yaƙi abu da zuciya. To amma mu ko yaƙan abun da zuciya ba ma yi. Dan menene shaida? Shaida shine ba a nuna kyama ga azzalimi da abin hannun shi. Ma'anar wannan, idan da muna yaƙa da zuciyar, da ba ruwanmu da azzalimi, ba za mu girmama shi ba, ba ruwanmu ma mu je inda yake. Irin munafukan ciki masu gina masallacin kinibibi ma ba za mu yi sallah a ciki ba, gara mu a gindin bishiya mu nuna masa kuma dalili, wallahi zai canja. Tunda so yake a girmama shi, so yake mutane su kewaye shi, ya ga an dare abin hannun nashi ya ba da, a ce ba a so. Amma na ji wani lalatacce maɓannaci, wai har kiran shi ake ya zo ya gyara masallaci ko ya gina mutane masallaci. Ba ruwan Allah da masallacin da ya gina. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. To daina cikin matsalolin da muka shiga ciki. To a taƙaice, wannan ibada ta haɗa komai na rayuwa. Wannan ibada ba ta tsaya akan sallah ba, ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan kuma shi yasa Allah ya halicce mu. Ina fatan an fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce mu, shine ibada. Ina fatan kuma an fahimci menene ibada ɗin nan. Ta fi ƙarfin yar mitsitsiyar ma'anar da muka bata ko muke bata, mu tsaye da ita akan sallah da azumi da aikin hajji da sauransu da azkar. Sun fi ƙarfin wannan. Gaba ɗayan rayuwa ce. Ma'ana kenan, idan mutane suka yi abin duk rayuwarsu, ko mai mutum zai yi yadda Allah ya ce a yi, yadda Allah ya tsara, ya bi umarnin Allah, don Allah shi ya halitta, shi ya cancanci a bi umarninsa. Ba kada a kuskura a saba ma umarnin shi wajen bin umarnin wani. Haka ma ma'aike faɗa ƙuru-ƙuru, ha ƙuru-ƙuru. Allah, manzon Allah sallama na cewa kada lallai mu bi wani mahaluki wajen saba ma mahalicci. To saboda haka, to abu na gaba shine sakamakon ibadan nan. Idan muka yi ibadan nan ita wadda Allah ya sa ya halicce mu, ba haka zai ƙyale mu ba. Ba wai sai an je lahira ba, duniya da lahira Allah zai mana sakamako. Hakanan idan ba mu yi abin da ya ce ba, sakamako duniya da lahira. Ga sakamakon da Allah zai ba mu a duniya da lahira idan muka bi Allah, idan muka bi umarnin shi, muka yi abin da ya sa ya halicce mu saboda shi. Idan aka karanta Suratul Nur, ga bayani nan. A cikin Suratul Araf shi ma akwai bayani. A cikin Suratul Nur Allah yana cewa: "Wa'adallahu alladhina amanu minkum."
Wa amilu salihati la yastakhlifannakum fil ardi wal yumakkinan na
kama stakhlafa
kama stakhlafa alladhina min qablikum wal yumakkinanakum dinakum alladhi irtada lakum wal yubaddilannakum min ba'di khawfikum amna. Amma da sharadi, ya'budunani. Wannan shine wannan ayar abin da take bayani kenan. Allah alkawari ne yayi idan muka bi umarninsa muka yi ibada. Waɗanda suka yi imani kawai, karka je duk aikin da kai kenan in ba imani aikin banza ne. Dama haka yake. Shi yasa Allah ya siffanta aikin kafirai da tarun toka a ranar da ake guguwa da iska. Mathalul ladhina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Sadaqallahu al-azim a cikin surati Ibrahim. To Allah ya yi ma waɗanda suka yi iman daga cikin ku alƙawari kuma suka aikata ayyuka na gari. Dole iman da al'amalu salih su tafi tare. Imani ba wai ya zauna a zuciya ba, a ga tasirin shi a zahiri. Al'imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al'amal, shine imani na gaskiya. Ya zauna a zuciya, aiki ya tabbatar da shi. Wannan shi yasa Sayyid Qutb a cikin tafsirinsa na ayar da ke cikin Suratul Hujurat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, yake cewa shi imani abu ne mai daɗi a zuciyar wanda yake da shi, wanda kuma hankalin shi baya kwanciya sai ya duba ya ga rayuwar da ke kewaye da shi ta dace da wannan imanin. Kuma ko me zai faru, duk yadda za a yi, ko zai rasa dukiyarsa da rayukan da ransa ne don cimma wannan manufa, rayuwar shi da yake ciki ta dace da imanin da ke cikin zuciyar shi zai yi. Yace daga nan ne jihadi da dukiya da rai ya samu asali. Amma ka ce ka yi mumini ne, ana kwama cala, baka tunanin. Shi yasa a wani hadisin yake cewa duk wanda bai jihadi ba, zuciyar shi bata gaya mishi ya jihadi ba, ya mutu, ya mutuwa jahiliya. Ba kai jihadi ba a cikin yaƙi na jihadi, amma zuciyarka ba ta gaya maka kai a shirye kake duk yadda za a yi don ka ga cewa rayuwar da kake ciki ta koma ta musulunci, ko da za a yi yaƙi ka mutu a ciki, ko dukiyarka duk ka ba da ita, ba kai wannan tunanin ba, to ba mai imani ba ne. Wannan ba gaskiya a imanin mutum. To saboda haka wanda suka yi imani na gaskiya suka yi aiki na gari, aiki kuma baya tsumawa na gari sai an yi shi yadda Allah ya saukar ya ce a yi, ma'aikin Allah sama ya bada misali kuma. To waɗanda suka yi wannan, Allah zai kafa su a bayan ƙasa. Alkawari ne na Allah. Ya zama su ne khalifofin Allah a bayan ƙasa. Yanzu kowa wallahi ba mu ba ne, ba mu kafu ba. Wasu kafirai su suke juya mu, ba mu ma da ikon mu ce mu muna son mu bi musulunci. Ba wai musuluncin ya je ya aiki akan waɗansu ba, mu akan mu a'a, ba mu da wannan ikon. Mun ga tashin hankalin da aka shiga a ƙasar nan, ba ma shari'ar musuluncin ba ne, wani ɗan ɓangare ake so na jarima da iqab a tabbatar shi a rayuwar musulmi. Waɗanda bai shafe su ba ma suka yi tsallan baɗake, su ba su yarda ba. Ba ce aka in kafiri ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci ba, a'a, wai musulmi ne yake so in ya laifi a yi mishi hukunci da shari'ar musulunci, kafiri ya ce wallahi baka isa ba. Har Obasanjo aka yi taro, yana buɗe baki yana cewa ko annabinku ne ya dawo ba isa ya tabbatar da wannan shari'ar aikace ba. To anan ne ji daɗi, wani gwamna ya tsalle ya ce sakarewawa, stupid, haka ya ce mishi, ka daina taɓa annabinmu, kar ka taɓa annabinmu. Wanda ba ku zaton kuma ya haka shi ya yi. A lokacin ba mai goyon bayan wanda ya fara maganar shari'a nan, Yariman Zamfara, sai shi. Da farko ko shi ma bai goyi baya ba. Ya ce kuma shari'a ni ma zan yi. Kafin ya koma jiharsa ya ce a tara mutane za a gabatar da shari'a. Shi yasa suka saka shi cikin waɗanda aka saka su cikin Wato jerin 'yan ta'adda. Ina da wata jarida, The Sun, an sa waɗansu tsofaffin gwamnonin Arewa cikin shirin 'yan ta'adda, list na 'yan ta'adda, da wani malami a Kano a lokacin, abin da aka ce kenan, yana da makaranta, da wani malamin jami'a yana koyarwa a ɗaya daga cikin jami'o'in Arewa. An saka su a cikin tsarin 'yan ta'adda, wanda kuma ko za su je Amerika ba za a ba su visa ba. Kuma kafin a fitar da su daga cikin wannan tsarin, sai an yi taron majalisar Amerika sun yarda a cire su, kamar yadda aka taɓa yi ma Mandela. Ina da takardar tana nan. To shine nake tambayar shi gwamnan farko da na san dole ya zama shi yana ciki. Na ce, wane ne ɗayan ne? Na san kai ne ɗayan. Kamar yanzu ne da muka daina karatu, so da yawa akwai lokacin da yake ce min wai in yaro ya yi WAEC ya ce ai credit uku gare ni, sai a ce to wanne ne ɗayan? Bahaushe ne, sai Hausa da IRK dama yana dahir ne, shi ne zai fara gaya maka. To kawai da ya ce ina da credit uku, sai a ce wanne ne ɗayan? To irin wannan ne mishi na ce wanne ne ɗaya gwamnan, sai ce Kure, tsohon gwamnan Niger. To wane ne malamin? Ba su faɗi sunan ba. Wane ne mai malamin jami'a ɗin? Ba su faɗe shi ba. Kuma ya tabbatar min cewa haka ɗin ne. Sai shi Yariman Bakura yana sanata, an gayyace su wani taro a America, wata seminar, an kai passport ɗinsu a yi musu visa, su ba sai sun je sun interview ba, duk an ba sauran, amma shi an hana shi. Ya ce min kuma ya tafi har wurin ya interview kamar yadda kowa ke yi, aka tabbatar masa duk ya cika sharuɗa, amma sai an samu umarni daga sama, umarnin kuma da bai taɓa zuwa ba kenan. Saboda haka yanzu yana so ya je America ba zai iya zuwa ba.
An hutashe shi ba.
Wallahi ya huta, wallahi kuwa ya huta. Na san bala'in da mutum zai shiga ya shiga cikin America. To wai dai kaga cewa irin gabar da ake da musulunci. Wannan aya bayan ita, amma a cikin wannan ayar a ƙarshe Allah ya ƙara fito mana da sharaɗin da ya sa zai mana wannan ni'ima. Ni'ima ce a kafa ka a bayan ƙasa, ka zama kai ke da mulki, kai ke juya al'amura, a kawan maka da tsoro irin wanda muke ciki da rashin tsaro. Shine amnu ɗin ai, in security, wanda yanzu babu shi. Saboda Allah bai alkawarin dama irin halin da muke ciki ya kyautata sha'aninmu na tsaro ba. Addininmu, wato tsarin rayuwar musulunci, ba shi ke gudanar da harkokin rayuwa ba. Amma idan muka bi Allah a cikin da Allah ya ce, sharaɗin da ya abuduna ni la shirku na bi shay'an, ya zama an mai Allah ibada irin waccan da ya faɗa ya halicci ɗan adam saboda ita. Wato mu gudanar da rayuwarmu gaba ɗaya, ko me muke yi, a bisa tsarin Allah. To idan muka yi wannan, wallahi wannan alkawari ne na Allah. Sannan kuma a wata ayar cikin Suratul A'raf Allah na cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ahlul qura, mutanen al'ummomi kenan na duniya, ko ina ne ma suka yi waɗannan, idan suka yi taƙawa, suka yi imani, imani da taƙawa, kai imani da tsarin Allah kuma ka gudanar da rayuwarka a bisa tsarin dokokin Allah, kar ka karya dokokin Allah, shine taƙawa. Domin ina jin an tambayi wani sahabi menene taƙawa, abin da yake cewa to kana ganin in ka shiga cikin gona mai yawan ƙaya, ya za ka yi? Ƙaya da ƙaya da yawa a gonan. Zai ce ai zan sunkui da kaina ne, duk inda zan taka ya zama ina, duk inda zan ɗora kafata in san inda zan ɗora ta dan kan taka ƙaya. Ya ce to wannan shine takawa. Rayuwar nan gaba ɗaya akwai ƙayoyi a ciki, su ne dokokin da Allah ya kafa. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka duba, ka sani, ka gane baka karya dokar Allah ba. Wannan shine abin da duk malaman musulunci suke kira zuwa gare shi. Hatta mai Ahadari, littafi na can ƙasa, me yake cewa?
Kar mutum ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi alaihi, har sai ya san hukuncin Allah game da wannan abu, wanda a yau ba haka muke yi ba. To sannan a wannan aya, da ahalul qura za su yi imani da takawa, da mun buɗe musu albarkatai sama da ƙasa. Barakat ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, daga sama da ƙasa, albarka ta sama da ƙasa. A yau ko ba albarka, ko me ake, komin yawan shi ba albarka. Hatta kuɗinmu ba su da albarka. Shekarun baya ba masu yawa ba, ni ina fara aiki ma, naira nan dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba, dala ba ta kai darajar naira ɗaya ba, wallahi kwabo 65 zuwa 70. Albashi lokacin za ka ga mai babban albashi shine naira 500 ko 400 da wani abu. Domin ina iya tunawa buhun shinkafa mafi kyau naira 20 ne, mai 50 kg. Katon na madara Peak Milk mai guda 90 ko 95 ne a ciki, naira 35 ne. Allah ya kau da wannan albarka, aka bamu da Bankin Duniya suka rusa mana tattalin arziki saboda mun kauce hanyar Allah. Na iya tunawa muna karatu a Lagos, in za mu tafi mu sai return ticket, tikitin tafiya da dawowa naira 120 ne. In ma baka nemi a sauƙaƙa maka ba a matsayinka na ɗalibi, wannan bai fi naira 90 ba zuwa da dawowa Lagos. Nawa ne zuwa Lagos yau? Yau dala ta wuce naira 170. Mutanenmu da ke zuwa aikin hajji da har sun ɗauka cewa kawai riyal sile 2 ne, saboda kana ba da naira 1 za a baka riyal 5. Yanzu nawa ne riyal? Mafi sauƙi shine naira 40. Ba mu iya tunani me ya canja ne? Ba arzikinmu ba ne ya canja, arziki ma ya yi yawa daga irin satar da ake muna jin labari. Ko sa barayin fansho ma ya isa ya nuna maka abin da muke. Barayin fanshon mutane sun gaji, sun wahala, sun gaji, suna mutuwa da yunwa. Wani ya sace miliyan biliyan 30 da wani abu, an mishi, an ce an mishi, shi an kai shi ma wai an yi adalci har an kai shi kotu. Adalcin da aka yi shine an yanke mishi hukuncin wata nawa? Wata 6 ko tarar 700,000. A ba a maganan wannan bai laifi ya dawo da me? In kai sata ka tsira da na bakin ka. Kaga cikin miliyan 30,000 da wani abu sai ya cire 700,000 kawai ya bada, shikenan ya je ya ci gaba da shagalinsa. Idan da ba lahira da ba a yi adalci ba, amma zai je ya ga
Na 11 ɗin ne za mu tsaya saboda akwai munakasha ne wanda za ka sake dawowa kuma ya.
To, ok, nan da 11 ko? To, amma ba an gama ba kenan 11. To, ok, to.
To malam, afwan, dan yi wata mudakala kaɗan.
Na.
Ni da Allah dan yi haƙuri malam. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci da malam ya taɓo yadda ina son malam ya fassara mana wani abu. Shin menene yake faruwa a cikin dokokin nan ne na ƙasar nan wanda zai sa sai mutum ya saci kuɗi ko harkar bashi sai a ce an hukunta shi kaza? Ita gwamnati kawai wannan penalty da fine, wannan horo na zaman kurkuku ko kuma tara, sai a ce in ya biya kawai shikenan, ba a magana kuɗin da ya sata ko kuɗin bashi, shikenan. Haka dokar take da provision?
To, a nan ƙasar ba wani doka ai, saboda tsananin abin da ake a ƙasar nan, duk duniya ban yi kuskure ba na ce ba a iya yin shi duk duniya. Irin satar da ake a ƙasar nan, barayi suke da gata, ba na jin duk duniya akwai inda suke da gata irin wannan. A China in mutum ko shugaban ƙasa ne ya saci abin da ya kai ko dala 5,000 ne, harbe shi za a yi. Bare ya ci amana ƙasa, bare ya wani abu. Nan ko ba abin da ba sa yi na cin amana ƙasa. Kwanan nan a Koriya ta Kudu ne ko ta Arewa ne aka harbe Ƙanin uban shugaban ƙasar na yanzu saboda ya yi laifi. To saboda haka a Najeriya, bayan ma dokar ta kafirci ba imani a ciki, akwai kuma ma mun fi sauran ƙasashen wato kafircewa ma gaba ɗaya. Dokar ƙasar nan ya kamata a gane an gina ta akan dokoki, tsarin dokoki har zuwa yau, har tsarin kotunanmu, har nan shari'ar musulunci a bisa tsarin Ingila. Lord Evershed, Master of Rolls, kamar a ce shugaban kotun ɗaukaka ƙara na nan ƙasar, to na Ingila, ya zo Najeriya a 1959 kuma ya yi jawabi a kotun koli na Najeriya. Abin da yake cewa, mu our laws does not depend on any divine code, no matter how benevolent it is. Mu dokar mu ta ƙasarmu da take aiki ba ta dogara ga wata doka ta Allah ba, duk irin rahamar da ke ciki, ba Allah a ciki. A wani wajen ma ai da'awa ce su ce wai dokar Ingila ta dogara, wai doka ce ta addinin Kirista, kamar yadda aka yi tabbatar a wani case a Ingila din, Bowman versus Secular Society Limited, dan Lord Samna ko Sauna, shi judge din yana tabbatar da cewa idan dokar Ingila ba doka ba ce ta addinin Kirista, to babu doka kenan. Ita ce kuma aka kawo mana Najeriya fa, ita aka ɗora ta akan dokokinmu na shari'ar musulunci ma. Hatta lokacin da Turawa suka fara ko suka zo arewa, suka ga ba za su iya taɓa shari'ar musulunci ba, Gwamna Lugard, ko da Hausa muna da muna ra muke cewa gwamnan Gwalangwan mai turanci da gashin baki, saboda gashin bakin shi na ƙazanta, wanda su suka ƙirƙiri Najeriya, su suka haɗa mu da kudu, haɗin da yake Sardauna ya ce kuskuren da aka yi a 1914, mistake of 1914. Shi yasa kwanan nan da suke ta wani maganan araba, duk inda suka je kuma suna jin ra'ayin mutane a arewan da duk an kosa ma araba, sai su zama irin kudancin Sudan, su ta kashe kansu 'yan banza. In mai ne, mu ma muna da mai. In man su ne su riƙe, ko Nijar ma ta isa mu sai mai a wajenta.
Tun dama yanzu ma ba man muke amfana ba, sai muke.
Me ake amfana? Ai kafin ka samu ƙasar da mai yake tsada kamar Najeriya sai ka tona inda suke da mai kuma yake tsada. Ka je Saudi Arabia da riyal 5 sai ka kusan cika tankin ka kila zuwa riyal 10. Nawa ne kuma riyal 10? Lita bai kai riyal 1 ba. Amma yanzu aka dinga yaudarar mu, ai duk duniya ba inda mai yake da arha irin Najeriya. In yayi arha sai me? Waye bullo da shi? Dukiya ce ta Allah. Duk wanda ya abin da ya ga dama, in ji ma'aikin Allah sallallahu da dukiyar Allah ba yadda ta dace da jin daɗin bayin Allah ba, ɗan wuta ne. Wuta duk yawancin su yan wuta ne, sai wannan da Allah ya kaddara suka tuba, suka nemi gafara al'umma, don an ci da gumin al'umma ana ci. To saboda haka waɗannan dokoki tushensu na kafirci. Akwai dokoki da aka fara yi a ƙasar nan ko shari'o'i, wallahi hatta dokar aure an ɗauko ta gargajiya an ɗora ta akan ta musulunci. Akwai wata a Okene, aka zo shari'a, an sake ta, ta je ta sake aure kafin ta gama idda. Aka ce auren da ta yi na biyu ba inganci. Da aka yi appeal can, ina jin da yake masu appeal ɗin kafirai ne kila, sai to ai wannan gaskiya ba daidai ba ne, domin in an bi al'adun gargajiya na Ibira a lokacin ai ba sa yin idda. To tunda a bisa abin nan gargajiyancinsu ba idda, to ya za a ce sai ta yi idda? Musulma ce fa kuma. To shakkiyancin yana da yawa. Akwai wanda ya yi zo saboda cikin 'ya'yan shi baya so ya gaje shi, ya zo ya yi wasiya, will da suke cewa. To akwai doka ta will ta 1800 da wani abu a Ingila, tsohuwar doka. Dama da farko da aka fara shari'a a ƙasar nan, ɗaya daga cikin al'adalatu shar'iyya na ƙasar gaba ɗaya.
Kamar a Musulunci a ce Ƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi da sauransu. To, yanda ake kirgawa shine, na farko akwai status of general application, dokar da aka kafa a Ingila kafin 1900, wanda su kila ma sun canja ta, sun watsi da ita. To mu kuma sai ya zama yana ɗaya daga cikin wato al'adar ta shari'a a nan ƙasar. Ina jin kuma har yanzu ma kila ana bin wannan. Shine sai ka ji mutum ya ɗauko maka wani tsohon case da aka yi a Ingila shekara 200, 300, sai ya kafa maka hujja da shi. To har yau ba mu da wannan yanci. To kila shi ya ba da dama kuma a bisa tsarin wannan da yake ba Allah a ciki, kamar yadda Lord Eversheds ya faɗa, zalunci ne tsabar shi. Dokar Turawa ta Ingila, wannan law ɗin tun farko akan zalunci ta kafu, common law. Bari ba ku misalin yadda common law yake, ba hankali ma a ciki. Idan mutum yanzu ya ɗaure akuya da doguwar igiya, sai wani ya zo ya yanke igiyar, sai akuyar ta gudu. Idan mai shari'an common law ya zo aka kai shari'a gaban shi, zai tuhumi wanda ya yi wannan aikin ne da yanke igiyar, ya biya igiyar, amma akuya ai bai taɓa ta ba. To su kansu abin duniya ya dame su, ana ta kai ma sarki ƙara, wannan akwai zalunci a ciki, akwai ƙeƙasar zuciya. To shine aka ba malaman addini dama, shi kuma fafaro abin nan fada ya shigo ciki, shine aka samu abin da suke kira equity. Idan mutum aka yi mishi shari'a ta yi tsauri, sai a tafi can kuma sai a ɗan samu sassauci. Shine da ƙarshe wasu suka ce suka haɗa common law da wannan equity ɗin, shine aka kawo mana nan ƙasar. To equity ma nasu yana ɗaya daga cikin adalata shari'a na Najeriya, wanda akan wannan ne akwai abun da suke kira wai natural justice, adalci na asali, wanda kawai ƙa'idoji ne guda biyu. Lallai duk wanda aka kawo ƙara a kan shi, ba za a yanke mai hukunci ba sai an ji ɗaya gefen. Ba za a kawo ƙara mutum biyu ne suke rikici, ka yanke hukunci akan baka saurari ɗaya gefen ba. Wannan Musulunci ma yarda da wannan. To sai kuma ɗayan, alƙali ba a yadda mutum ya yi alƙalanci ko ya yanke hukunci akan abin da ya shafe shi ba. Misali, ni kai ma laifi, ni ne kuma alƙali in maka hukunci. To amma suka kewaya akwai contempt of court, kai ma kotu reni. Wannan shi yasa ma abin nan cikin manyan alƙalai da suke takama da su, Lord Denning a Ingila, bai daɗe da mutuwa ba nake ji, shi kanshi ya soki wannan ka'idar. Alƙali, ya za a yi maka laifi kuma ka zama kai ne za ka yanke mutum hukunci? Wai an ma kotu raini, wai ba shi aka yi ma raini ba, kotu aka yi wa. Hauka iri-iri. To saboda haka wannan a taƙaice tsarin nan tsari ne wanda yake ba magana adalci ba ne, an gina shi ne akan abin da Turawa ke kira feudal system na bauta. To har yau talaka da haƙƙin shi daban, mai kuɗi haƙƙin shi daban a bisa tsarin shari'ar nan. In kana da kuɗi za ka iya ɗaukar lauya mai tsada sai ya kare ka. Duk gaskiyarka, in kai talaka ne, wani lokaci za ka kwana ciki. Haka wannan tsari yake. An yi a nan ƙasar, mutum ya kashe matar shi, an samu shaidu tabbatattu, ya ɗauki matan nan a cikin mota, gawarta ya je jefar da ita a wani waje. Amma da ƙarshe dole aka wai da aka bi tsarin shari'ar, aka ɗauki lauya mai tsada, Rotimi William. Kuma wanda ya shari'ar nan Jones, Mr. Jones, bature ne a lokacin. Yana gama ma shari'ar nan da ya kuɗi sai ya Ingila. Aka yanke hukuncin, babu wani tabbatattun shaidu da suka nuna ya kashe ta. Duk shaidun da aka ce a shaidu ne wanda yake ƙara'in, circumstantial evidences, ba shaida kai tsaye, sai kawai ƙara'in, ƙarina da ake kira da shi kuma shari'ar Musulunci. Akan haka aka sake shi, aka ƙyale shi. Amma jihar da ya fito ta ɗaukaka ƙara a kan shi ne, aka canja mishi caji. Eto ana tuhumar shi da kisan kan da in an yanke hukunci za a kashe shi. To sai aka canja, a'a, kisan kai ne wanda ba za a kashe shi ba.
To a kan shi ne ma aka ɗan ɗaure shi 'yan watanni, aka sake shi, ya ci gaba da watayawa shi. Idan da talaka ne tun farko da an kashe shi, saboda bai da lauya irin da zai ɗauko irin su Rotimi William. Wani judge yana mana bayani wata ran a law school, yana ta gargaɗi, yana yin wa'azi, a yi adalci, kada a mai da baƙi fari. Amma sai yana ba da bayani na abin da ya sa har ya shuhura. Ya ce abin case ɗin da ya fara ɗago sunan shi, case ne wanda ya haɗa da ɗan shugaban ko sarkin garinsu, wanda aka kama shi yana shuka wato wiwi. A lokacin ba ƙaramin laifi ba ne, gona ya ta wiwi. To aka ce ya je ya kare shi. Ya ce da na je na tattauna da shi, akwai abin da suke kira abin nan tattauna da kai tsakaninka da client ɗinka wanda ya ɗauke ka aiki, duk wannan asiri ne. Zai iya ce maka ya aikata wannan laifin waye waye waye, ka sani, to amma asiri ne. To da aka je ya gaya mishi, eh, na gaskiya na yi wannan abu, to ani ba abin da zan iya yi. Ya je ga uban, tun da dai ya riga ya yi ikirari, ni dai ka sai ka kare ɗana duk yadda za a yi. To ya ta tunani, ya ta tunani, ya ce ya zai yi ne. Da ƙarshe sai ya gano wata dabara, sai ya ɗauki ganyen wiwi ɗin nan, sai ya ga ya yi kama da ganyen dankalin Turawa. Ya ce to a kan shi na gina case ɗina, sun yi kama, shi ne sai na samo wato masanin abin nan aikin gona, masanin shuke-shuke. Ya je kotu ya tabbatar, abin da ake kira expert witness, ya je ya tabbatar lallai da wiwi, ganyen wiwi da na dankali sun yi kama, kowanne akwai a iya shuka shi da irin shi ko kuma a dasa. Ya ce a kan shi ya samu nasara. Muka ce to wannan ba mai da baki fari ba ne? Ya ce a'a, aini iyakaci na in gabatar da abin da ya faru a gaban alkali, shine zai yanke hukunci, ni ba ni ne yanke hukunci ba. Kaji lauya. To haka tsarin yake gaba ɗaya. Shi yasa kake ganin mai hannu da shuni da wahala, idan ba wani mai hannu da shunin ba ne aka je aka gwabza da nashi lauyan kwararre. Yanzu ka san wanda aka ce senior advocate, akwai wanda ba a ɗaukan sai an aje mishi miliyan 100. Ba ƙaramin kuɗin banza suke samu ba. To saboda haka wanda ka ba miliyan, musamman na badakalar zaɓe ɗin nan da waye, ba inda suke samun kuɗi wannan. Akwai judge na san an ba shi cin hancin miliyan 100, miliyan 200 kai a Kano. Salihin mutum a high court, gara shi da wani wanda ke kotun shari'a. A kotun shari'a ko a wannan jihar akwai inda aka cinye dukiyar maraya. Ban san abin da ya faru ba zuwa yanzu, amma ko ni ina da photocopy na draft na wajen miliyan 10 sha wani abu. Miliyan draft ne guda uku, duk in ka hada sun wuce miliyan 12. A banki suke kuɗin, aka raba ma magada sauran dukiya. Wannan ko da yake tsabar kuɗi ne a banki, dole sai an bi ta hanyar kotu. Aka je kotun ɗaukaka shari'ar musulunci, ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci, aka fito da kuɗin, aka ba da draft da sunan wato chief registrar na kotun shari'ar musulunci. Da waliyin yaran ya je ya karɓi kuɗi, sai aka ce ai ba a san inda wato draft ɗin nan suka yi ba. Lami ta karɓa draft, ta ɓace, ba a san inda ta yi ba. Wai Lami wai ta court clerk ce, wai ta karɓa, wai dama an ce wato crook ce. Wallahi kuru-kuru suka ce wai kuɗin ya wai draft sun ɓata. Ka san aka yi draft ko da shi da tsaba kuɗi kusan ɗaya ne.
Ita kuma Lami ba sai da za a gano ta.
Shi ne. To, ɗan misali nake ba dan bala'in da muke ciki. Wannan kotun shari'a musulunci. Wannan ya faru a Kano, na wannan ma kaɗan ne, wancan miliyan 60 ne suka cinye kotun shari'a musulunci. Dan ba wani kotun da yake da damar raba gado in ba kotun shari'a musulunci ba, high court ba su da hurumi. To sai ka gwammace gara ka je kotun ma turawan. Akwai wani yaro da ya zo wajena, sun yi gadon kayayyaki wajen ubansu har da filaye. Ba a raba filayen ba, sai suka ga ana gine-gine. Ashe wata fitinanniya cikin magada ta je ta sayar.
Shine suka je wajen alƙalin ya sa a dakatar da ita, ya ƙi. To ni da ya zo ya gaya mun, sai 'yan uwan da muke aiki masu shiga kotu, ni ba na shiga, Allah ta kyauta ba. Suka je sai suka, oh, alkali wane ne, abin da ya fi sauƙi a bashi abin da za a bashi. Lalatacce aka je aka bashi kuma ya ƙi, kuma ya karɓa kuɗin. Yaron ya zo ya gaya mu, na ce to ku tafi high court. To dama lauyan shi wani ɗalibi na ne, tsohon ɗalibi na ne. Sai suka tafi high court, a nan suka sami injunction, aka ce ta daina gini. Shine yake gaya min, ya ce to shi in wani matsala fa ya taso yanzu ba ya ƙara zuwa kotun shari'ar musulunci. Wannan shine muke faɗa, kaga ana ta tsiya da su da giran da ƙadi da sauransu, ba sa so a faɗa. Duk illolin da suke kai shiru kaka faɗa. Ko su zagaye wajen mutum su ce ka kawo takardun ka, za a naɗa ka alƙalin kotun ɗaukar ƙara na shari'ar musulunci. Wai saboda in ka shiga cikinsu kaga sai ka daina suka. In dai sun sha min haka, na ce wallahi ni ba abin da ya haɗa da kotu. To me kake samu a nan? Can ko duk abin, ko gas da za ka yi girki kawo maka za a yi, waye waye. Na ce ai bukatu sun sha bamban. Ni bukatu na wallahi duk ina samun su a nan. Me ba abin da nake nema a nan. To saboda haka gaskiya akwai matsaloli. Musulmi mun kai irin wannan matsayi, ina akhlaq din namu suka shiga, ina imanin? To duka dai ina ƙara wannan ne saboda in ƙara misalan lalacewar da muka yi saboda wannan hali. To ina jin kila na wannan zai ba da haske na abin da ya sa za ka ga an yi badakala mai yawa, an zo an kauce hanya. Najeriya daban take, tsarin kuma ga yadda yake.
Yaran ku tura su wajen mata. Yara, eh.
Shi kanshi tsarin ga yadda yake. To na iya ci gaba ne?
Eh, to.
Ko kuma akwai?
Eh, a bismillah, 11 da muke so a saboda
To, kafin 11, na yi bayanin kyakkyawan sakamako na wani, wato na idan mu jama'a muka yi abin da Allah ya halicce mu saboda shi. Na kawo waɗannan ayoyi guda biyu. To akwai ayoyi irin wannan da dama. Akwai wata ma da take cewa walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Wannan ya nuna sakamakon duniya da lahira. Da za su yi imani su yi taƙawa, da an shigar da su aljanna, na gidajen aljanna masu ni'ima. Wannan sakamakon lahira kenan. Da za su yi aiki su tsayar da dokoki na Attaura da Injila, su ko da Yahudawa ne suka musulunta, da abin da muka saukar daga gare mu shine Alkur'ani. Kaga sakamakon bin tsarin Allah kenan, shine ibada din. Da sun ci daga samansu, daga ƙarƙashin kafafuwarsu. Wannan yana nuna sauƙin rayuwa. In kana zaune, duk abin da kake so ka ci ba sai ka tashi tsaye ba. In kana tsaye, duk abin da kake so ka ci ba sai ka zauna ba, za ka same shi. To wannan sakamako kenan na waɗanda suka yi ibada, wanda kuma saboda ita Allah ya halicce mu. Har yau a cikin Suratul Nahl akwai wata aya: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aika aiki na gari, namiji ne ko mace, ba wani bambanci, amma alhali yana mumini, za mu raya shi rayuwa mai daɗi a nan duniya. A lahira kuma sakamakon da za mu ba su ya fi gaban abin da suka yi aikata, don Allah zai ninka 10, ninka 700, har fiye da ma da haka. To mun ga wannan sakamako kenan. Saboda haka duk mutanen da suka tsaya akan hanyar Allah, ba ka taɓa ganin rayuwarsu ta tozarta, ba ka taɓa ganin sun ji kunya, ba ka taɓa ganin an danne su, an take su kamar halin da muke ciki. To kyakkyawan sakamako kenan. Idan muka ƙi yin abin da Allah ya ce mu yi kuma na ibada ɗin nan, akwai mummunan sakamako shi ma. Akwai ayoyi da dama waɗanda suka tabbatar da wannan. Alal misali, a cikin Suratu Taha: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhankan Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya kau da kai daga zikirin Allah, shine Alkur'ani, wanda yake kunshe da dokokin da suke mishi bayanin wannan ibada da Allah ya sa ya halicce mu saboda ita, rayuwa ta kunci ta tabbata a gare shi. Ran tashin alkiyama mu tashe shi makaho. Ya Ubangiji zai ce, "Me yasa ka tashe ni makaho bayan da can a duniya ina gani?" Haka ka manta da ayoyinmu, yau ma an manta da kai. Haka za a manta da ke a yau, ko ake mantawa da kai. To wannan ita ma ayar ta isa ta nuna mana rayuwar da muke ciki bata isa kunci ba a yau, sakamakon abin da muka yi ne. Haka kuma Allah yana cewa a cikin suratul Nahl: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ba da misali ga wata al'umma, ba wai wata al'umma bace ta musamman, wasu na cewa Makka, amma misali ba wai ya tsaya a kanta ba ne, wadda Allah maɗaukakin sarki ya sa ta zama cikin aminci, ba tsoro, mutma'inna, cikin natsuwa, ba wani abin da zai ta mata da hankali, ba kamar halin da muke ciki ba. Dan fashi da makami su taru su 10 wani abu ko 20 su zo su razana ka da iyalinka, wasu ma su yi mata fyaɗe, su kwashe kuɗin mutane, su kashe na kashewa. Ba ka da tabbas a ƙasar nan za a yi maka haka duk inda ka shiga. To wannan, amma ita wannan al'umma tana cikin natsuwa da kwanciyar hankali saboda sun bi Allah, sun yi wannan ibadar. Arzikinsu na zuwa ta ko'ina a ishe. Arziki ba wai tarin kuɗi ba ake magana, abin masarufin rayuwa gaba ɗaya cikin isuwa, yanzu ko wanda ba mu da shi. Amma maimakon su ci gaba a haka, sai suka kafirce ma Allah, suka butulce mishi ta wajen ƙin yin abin da ya halicce su saboda shi, shine sai ibada. Me Allah ya musu sakamako a kai? Ya ɗanɗana musu libasal ju'i, tufafi na yunwa da tsoro. Abin da yasa aka ce tufafi, ba yunwar da tsoron sun kama jikin mutane, kamar halin da muke ciki, muna cikin halin yunwa da tsoro. Libasal ju'i wal khawfi, saboda abin da suke aikatawa. Haka muke saboda abin da muke aikatawa. Tsoron juna ma muke, tsoro iri-iri, ba wai tsoron in yaron ka ya fita a kama shi a je a yi tsafi da shi ba. Akwai wanda za ka gan shi a sahun sallah a gaba, amma suna cin naman mutane. A Kaduna wani ya ce min akwai inda ake sayar da farfesun mutane 250,000. Musulmi ne za ka ga sun je wani da babban riga da menene, sun je sun zauna suna sha. Ba ka da amincewa. Shi yasa yaro na nisa duk shi kenan iyaye sai su kiɗime, don a iya kama shi a yanka a cinye, a iya kwakule mishi ido, mace a iya kwakule mata waɗansu ɓangarorin jikinta. A Zamfara, a Ƙauran Namoda, ba ina abin da nake gaya muku ba wai jita-jita ba ne, tabbas. Daren nan ma ana magana da gwamnan, ya matsayin wannan mutumin. An kama mutum ɗan garin ne, akwai gidan da suke kaiwa su yanka mutum. In mace ce a aske gashin hammata sai ta balaga, sabon balaga, a aske gashin hammatarta da gashin gaba, a kashe ta, a yanke nononta da sauransu. An kama shi, ya faɗa kuma ya yadda. Me labarin shi? Oho, yana hannun 'yan sanda dai aka ce. To ina kake da amincewa? In ka shiga kasuwa kana tsoro, nan kasuwa kana tsoron kada ya cuce ka, don in ya samu hali wallahi sai ya matso jininka ya sha. Idan kai ka zo mai kwabar siminti, mai aiki ɗaiɗaya ne, ba za ka ji tsoronsu ba. In ba kana nan tsaye ba kana kallo, wallahi sai ya cuce ka. Mai sai da tumatir kana tsoron ya sa rubabbu da 'yan mitsi-mitsi ɗanyu a ƙasa, ya sa masu kyau su jawo hankalinka. Mai sai da dankali haka, har yaro mai sai da gyaɗa ya iya.
Kana jin tsoron ka kai gyaran agogonka a cuce ka, kana jin tsoron ka kai mota gyara sai ka zauna a wurin. Kana zaunan ma sai an maka wata cutar baka isa ba. Cikin tsoro ka kai gyaran talabijin bai gyaru ba, ka nemi talabijin ɗin ma ka rasa. Tsoro ta ko'ina, yunwa kuma muna cikinta. Wane ne yake cin abin da yake so cikinmu a kullum? Duk wanda ba zai ci abin da yake so ba sai dai ci kar ka mutu, wallahi na cikin yunwa. Sakamakon abin da muka yi na ƙin yin bautar Allah yadda Allah ya ce, yin wannan ibadar da tsoro da yunwa. Wanda kuma Turawa ma su kansu yanzu ɗazunan nake gaya muku Robert McNamara abin da yake faɗa, dole ya rage yawan jama'a ta wajen yin amfani da yunwa da cututtuka. Gashi nan kamar wata ƙididdiga ina jin ba daɗewa aka ce mafi yawancin yara musamman a arewa a Najeriya kashi wajen 40 suna fama da ciwon yunwa, malnutrition. Sai kuma a zo a saka musu gubar polio. Lokacin kuma polio zai aiki, don dama polio ana yin shi da ƙwayar cutar polio ne mai rai, live attenuated, wanda aka lallasa ta. Shine nake ce ma wani, ko an lallasa wannan ƙwayar cuta ta shiga cikin da jikin da yunwa ta lallasa, za ta iya yin aiki. Jikin yunwa ta lallasa shi, ba abu mai raunata wato garkuwar jiki irin yunwa. To kaga ya tabbata shi maganar Robert McNamara. Amma kuma sakamakon wannan abin da muka yi, ba don haka ba Allah ba zai ba su damar zuwa su yi mana wannan ba. To saboda haka wannan yana cikin mummunan sakamakon ƙin yin aiki da abin da Allah ya ce a yi. Kuma Allah ya tabbatar mana zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Ga fasadi nan ko ina, komai namu ya lalace. Amma kuma muna fatan ya zama liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. A ɗanɗana mana kuɗar abin da muka yi, mu gane ga abin dalilin da ya sa don mu koma kan hanya. Allah ya sa haka yake. To saboda
To insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda na gabatar tun da farko, malam muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wato bayan gabatarwa da na yi, malam ya gabatar mana da zan iya cewa rabi ko 2/3 na ainihin laccar da ya kamata ya gabatar mana. 1/3 ne. To akwai tsokaci gaskiya malam da nake so in gabatar a nan dangane da ita muƙaddimar da na yi tun farko da kuma bayanan da suka biyo baya na wa'azi da malam ya gabatar mana, wanda ina ganin dukkaninmu mun haɗu akan fahimtar matsaloli sun kai matsaloli ga musulmi. Ina so in ɗauki abin from the academic point of view, a bokwance ko a ilmance, cewar mu ɗauki Najeriya, musulmin Najeriya a matsayin misali. Kar mu ɗauki musulmin Masar ko Saudiya ko wata ƙasa, a mu musulmin ƙasan nan, matsalolin nan duk da malam ya lissafa mana gaba ɗaya, ina ganin babu wanda yake musun ko ɗaya daga ciki. Matsaloli sun kai matsaloli game da addini, matsala ta kai matsala game da tattali, game da siyasa, game da rayuwa, matsala ta kewaye ko'ina. Da Allah ku yi wa yaran can magana. Sakamakon waɗannan irin matsalolin muka yi shawara da malam ya kamata a gabatar da wannan lacca wadda za ta faɗakar da matsalolin, ta gabatar da shawarwari waɗanda za su yunƙurar da al'ummar musulmi a sanya za a bullo waɗannan matsalolin. To malam, na so zan gabatar da wani bayani musamman. A haƙiƙa muna da'awa a makarantar nan wadda na san kana da labari, kana da masaniya, wani lokacin kakan ji mu. Ina so zan yi amfani da wannan damar in yi wata shimfiɗa wadda za ta taimaka wa malam don ya ci gaba da waɗannan laccocin.
Mu a makarantar nan gaskiya mun ƙayyade wa kanmu da'awa cewa da'awar salafiya muke. Muka ce da'awar salafiya, muna nufin da'awa ƙur'ani da ingantacciyar sunna a bisa manhajin salaf, ba kuma da'awar salafiya irin wadda muka aro ta daga wata ƙasa ko daga wata ƙungiya ba. Mun yi karatu ne mu da kanmu, sai muka tsaya a bisa hasken karatun, muka dubi Najeriya, muka dubi matsalolinmu, sai muka tsara yadda da'awar za ta kasance. Saboda haka da'awarmu ba za mu iya cewa sharƙiya ce ko garbiya ba. Don haka kullum mu kaɗai ne za mu iya abbara, mu iya fassara, mu iya bayyana mecece manufar da'awar, wadda manufar wannan da'awar tana da alaƙa da wannan laccar ƙwarai da gaske. Lokacin da Malam ya zaɓa mana wannan topic ɗin, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske, domin yana ɗauke da manufar da'awar tamu ne. To tunda yana ɗauke da manufar da'awar mu ne, shine sai na ga in tsai da malam tukuna. Ni abin da na ɗauka, kusan waɗannan abubuwan da malam ya muƙaddima ya yi mana, in sako waɗannan abubuwan a tsakiya, to sai malam ya tsaya ya dubi kenan a matsayinmu na musulmi 'yan Najeriya, ba 'yan Misra ba, ba 'yan Sudan ba, ba 'yan Pakistan ba, 'yan Saudiya ba, a matsayinmu na musulmi 'yan Najeriya, a bisa hasken muƙaddima da malam ya da hasken abubuwan da zan faɗi a yanzu, menene malam zai ba mu shawarwari ya ɗora mu a kai? Waɗannan bayanan na sha gabatar da su a wurare da dama, musamman a makarantar nan muka zo wasu tarurruka ko wasu laccoci. Nakan kira waɗannan da'awatuna, wato manufar da'awanmu, our call, manufar da'awanmu. Sai dai a yau duk zan gabatar da su da Hausa ne, sai ɗan abin da ba a rasa wanda zai shigo na Larabci ko Turanci. Manufar ita ce muna kiran musulmi su dawo zuwa ga Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fassarar da malaman farko suka tafi a kai. Kenan mun yadda musulmi suna karanta Ƙur'ani, mun yadda musulmi suna karanta hadisai da sunna, amma muna cewa a dawo a karanta Ƙur'ani tun daga ƙa'idojin tajwidi, ƙa'idojin tafsiri, ƙa'idojin ilimin rubuta Alƙur'ani da ƙa'idojin ilimi na shi kanshi Alƙur'ani ɗin, ulumul Qur'an, a bisa yaya ne annabi da sahabban shi suka yi, domin annabi Allah ya saukar da Alƙur'ani. To yaya ne za a iya komawa da musulmi irin yadda annabi ya mu'amalanci Ƙur'ani wajen karantar da shi, fassara shi, ilmomin shi da abubuwan da suka shafi alaƙa da shi? Yaya annabi ya aiki da Alƙur'ani? Yaya sahabbai suka yi? Sannan sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan yana daga cikin babban abin da muke gabatarwa shine magana dangane da sunna ingantacciya. Galibi ana kawo hadisai a ƙasar nan waɗanda a ƙarƙashin haka ake gina wasu sunnoni, sai zama su hadisan ba su inganta ba. Kenan by extension ba za a kalli wannan abin da yake cikin hadisin a matsayin sunna ba, domin bai inganta ba. Misali, hamlul asa alamatul mu'min sunnatul anbiya. Ɗaukar sanda ko yawo da sanda alama ce ta mumini kuma sunna ce ta annabawa. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. To yanzu wannan hadisin idan shine zai sa mutum ya rinka yawo da sanda, wadda ita ta gadar da Dan Fodiyo ya gadarwa da iyayenmu Fulani yawo da sanda, hadisin bai tabbata ba. To ba irin waɗannan sunnonin muke magana ba. Kenan tun a zamanin sahabbai ana tace sunnoni. Mun faɗa.